Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi ga kanan labaran duniya. Amurka ta ɗage takunkumi na wucin gadi akan ɗanyen man Iran da aka riga aka loda wa jiragen ruwa kuma suke kan teku. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta halaka ɗimbin 'yan ta'adda jihar Borno tare da daƙile hare-haren jirage marasa matuƙa. Haka cocin Pentecostal a Rwanda ta soke wasu fastoci 35 daga muƙamansu sakamakon rawar da suka taka a kisan kiyashi da aka wa 'yan kabilar Tutsi shekaru kusan 32 da suka wuce. To ga labaran daki-daki. Baitul Malin Amurka ta sanar da ɗage takunkumi na wucin gadi akan ɗanyen man Iran da aka riga aka loda a jiragen ruwa, lamarin da ke cikin mataki na baya-bayan nan da ƙasar ta ɗauka don magance matsalar ƙarancin man da ya biyo bayan yaƙin Gabas ta Tsakiya. Wannan zai ba da damar isarwa da kuma sayar da ɗanyen man fetur ɗin Iran da sauran albarkatun man da aka loda a cikin jiragen ruwa kafin ranar 20 ga watan Maris, kuma zai kasance yana aiki har zuwa ranar 19 ga watan Afrilu, kamar yadda Baitulmalin ya bayyana a cikin wata sanarwa. Gwamnatin Birtaniya ta amince Amurka ta yi amfani da sansanonin sojinta domin kaiwa Iran hari a mashigar Hormuz, inda a baya Prime Minister Sir Keir Starmer ya takaita izinin ga ayyukan kariya kawai. A ranar Juma'a ofishin Prime Minister ya sanar da faɗaɗa aikin domin kare hanyoyin jigilar man fetur a ƙarƙashin yarjejeniyar kariya ta haɗin gwiwa, matakin da shugaba Donald Trump ya siffanta a matsayin wanda ya yi jinkiri sosai, yayin da ministan wajen Iran Said Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa matakin na jefa kwatar haɗin gwiwa da ke birnin Naples na ƙasar Italiya, inda za su ci gaba da ayyukan su daga nan.
RFI.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce dakarun runduna ta musamman ta Operation Haɗin Kai sun samu gagarumar nasarar halaka gwamman 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP a jihar Borno da sauran yankunan arewa maso gabas. A wani farmaki na musamman da aka kai ta sama da ƙasa, dakarun sun yi nasarar daƙile wani harin bama-bamai da 'yan ta'addan suke niyyar ƙaddamarwa ta amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Kazalika sojojin sun ƙwace tarin makamai da alburusai tare da lalata maɓoyar 'yan ta'addan, matakin da ya ƙara tabbatar da jajircewar dakarun ƙasar. Chadi na shirin aikewa da jami'an 'yan sanda da jandarmomi 800 zuwa ƙasar Haiti a cikin wannan shekara domin su taimaka wa jami'an tsaron ƙasar wajen yaƙi da 'yan daba, kamar yadda wani babban jami'in ƙasar da ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters. Jami'in, wanda ya nemi a sake sunansa, ya ce ana sa ran jami'an su sauka a Haiti a watan Yuni bayan sun gama karɓar horo daga takwarorinsu a Turai da Amurka. Cocin Pentecostal ta Rwanda ta sauke fastoci 35 daga matsayinsu saboda rawar da suka taka a kisan kiyashin da aka yi wa 'yan kabilar Tutsi a shekarar 1994, a daidai lokacin da ƙasar ke shirin tunawa da lamarin da ya auku shekaru kusan 32 da suka wuce a watan Afrilu mai zuwa. A shekarar 1994 majami'u da dama a Rwanda sun zama tamkar wajen kisan mutane da suka nemi mafaka a cikinsu. Shugaban cocin Pentecostal ɗin, Fasto Isaie Ndayizeye, ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda an samu mutanen da ke cikin jerin sunayen waɗanda suka aikata kisan kiyashi. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake takun saka a cikin coci, inda tsakanin shekarar 2012 zuwa 2021 wasu mambobi suka riƙa zargin wasu da ke riƙe da akidun kisan kiyashi, rashin gaskiya da kuma korar ma'aikata da ba bisa ka'ida ba. Shugaban gwamnatin sojin Madagascar, Kanar Michael Randrianirina, ya ce dole ne duk wanda za a naɗa mukamin minista a gwamnatinsa ya yi gwaji da na'urar gano makaryaci domin tantance amincinsa sakamakon yaƙin da ake da rashawa a ƙasar. Wannan lamari mai ban mamaki ya biyo bayan sallamar dukkan ministocin gwamnatin da ta gabata ne.
Inda ya bayyana cewa waɗanda suka yi nasara a gwajin na'urar ne kawai za su samu damar yin aiki a sabuwar gwamnati. Randiyar Rina, wanda ya juyi mulki a watan Oktoban 2025, ya bayyana cewa ba a buƙatar mutumin da yake da tsarki 100%, amma ana neman wanda amincinsa ya haura kashi 60 cikin 100 domin ceto ƙasar daga talauci.